Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masana ko kuma masu ruwa da tsaki ko yanda suke riƙe da madafun iko domin tattauna wani muhimmin batu wanda yake da alfanu da kuma tasiri ga ɗaukacin al'ummar arewacin Najeriya. A yau kamar kullum mun yi tattaki mun samu karɓar bakuncin Professor Baba, yadda aka fi sanin shi. Don in ka sa wani nomenclature, yes, amma kowa fi sanin Professor Baba.
Tukur Muhammad Baba. Gaskiya ne.
A nan garin Sokoto domin tattauna wannan maudu'i na sha'anin harkar tsaro. Ba da awa ɗaya ko biyu da na wuce mun gama tattauna da kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, Kanal Moyi, inda kuma ya ba mu nasu perspective na abin da suke yi a matakin jiha domin ganin an tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Matsalar tsaron nan matsala ce ba wai a Sokoto ba kawai. Matsala ce yanzu wadda ta dabaibaye arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wasu sun ta'allaka shi ga kasawar shugabanci, wasu sun ta'allaka shi ga kasawar shugabanni na rashin ma me ya kamata a yi domin a inganta sha'anin harkar tsaro. Wasu kuma sun ɗauki cewa siyasantar da matsalar tsaron nan ita ce ta sa muke halin da muke a yanzu. Satar shanu, ɗiban mutane ana karɓar kuɗaɗen fansa da kuma hare-hare ana zubar da jini ya zama abu wanda kullum a arewacin Najeriya idan ba jihar Sokoto ba za ka ji jihar Zamfara, in ba Zamfara ba za ka ji Katsina, in ba Katsina ba jihar Kaduna, Taraba, Yobe, Maiduguri. So wannan abun ya sa mun ga akwai buƙatar mu isko shi shehin malami domin mu naɗi ɗaya ko biyu daga cikin fahimtar da yake da ita game da matsalar tsaron nan a arewacin Najeriya domin amfanin al'umma da kuma su kansu wanda suke riƙe da madafun iko a cikin gwamnati su fahimci me ya kamata su yi wanda ba su yi ba wanda ya kawo mu a gabar da muke yanzu. Prof, muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Salamu alaikum jama'a.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ni Anas Sani Anka ni zan jagoranci wannan tattaunawa. Prof, za mu so ka ɗan yi muna ta'aliki ko kuma waiwaye a don tafiya akan matsalar tsaron nan da sadda aka fara ta tun daga Boko Haram har abun nan ya juye ya zuwa arewa maso yamma. Shin kun yi tunanin abun nan zai iya zamowa haka a ilmance?
A gaskiya ba mutum ya ce ya yi tunanin haka zai yiwu ba daidai ba ne ko kuma akwai kuskure. Wato wannan bala'i ne da ya zo wa jama'a.
Na.
Da lalle akwai alamun da suka nuna za mu zo ga wannan inda ake yanzu. Amma kuma a taƙaice abu ne da ya zo mana ya ɗauke mu a cikin bazata.
Ba zata.
Ka gane? Sai kuma ya kasance aka yi sakaici wajen fuskantar wannan abin.
Na.
A hankali a hankali, sannu sannu, har ya zo ya taɓarɓare.
Ya zama matsala babba.
Ya zama matsala ga kowa. Yanzu haka abin da cikin shekaru 10 da suka wuce, abubuwan nan ba inda za ka duba ka ce gashi an samu maslaha, Abubuwan nan sun ragu.
Na.
A'a, sai daɗa Sai ƙaruwa suke kamar ruwan dare, kamar yadda Bahaushe yake cewa mai gama duniya.
Sai ƙaruwa suke.
Abubuwan da ka ce gaskiya abubuwa da yawa sun kawo wannan. Akwai rashin shugabanci, akwai rashin ingancin shugabanci, akwai rashin iya aiki da abin da na su jami'an Tsaro ɗin.
tsaro ɗin.
Akwai siyasanci a ciki, da kuma dai abin da muke gudu dole mu fuskance shi. Akwai kuma cewa wasu da yawa suna samun riba ga waɗannan abubuwan da ke faruwa.
Ta wannan ɓangare.
Babu shakka a wannan. Ina jin shekara 8 akwai kuma wasu abubuwa da ba mu yi la'akari da su ba suna ta faruwa kuma ba yi ba. Kamar shekara 9 da suka wuce na yi mun haɗu a wani taro a Washington DC. Wani masani ya ce mini akwai matsala kuna da shi a arewa zai ci gaba da zama babban abin nan, don kuma abin da yasa zai haka, gwamnati ba ta ɗauke shi da wani muhimmanci ba, mutane ba su ɗauka da wani muhimmanci ba, ba yi tsammani abin nan zai kai haka ba. Amma ina gaya muku wallahi inda kuka nufa ba daɗi. Boko Haram ɗinnan da ake gani kaɗan ne. Na ce masa menene yasa? Ya ce to kaga gwamnati dai bata kula da mutane ba. Na biyu, akwai abubuwa da suke faruwa kamar ƙara yawan jama'a da ba mu yi la'akari da shi ba. Akwai abin da na canjin yanayi da ba mu la'akari da shi ba, kuma ba mu la'akari ba a yin komi a kai. Akwai rashin aiki da ke fita, akwai taɓarɓarewan tattalin arziki, akwai taɓarɓarewar makarantun ne da sauransu. Magana kawai ake amma ba mai yin komi a kai. Ya ce waɗannan abubuwan in sun zo sun addabi jama'a, abin da zai biyo baya shi ake tsoro. To kullum abubuwan nan da suke faruwa, tunanin abin da mutumin nan ya gaya mini kenan a lokacin ina ta musu da shi, cewa ya kawo misalai ga Gabas ta Tsakiya. Ya ce za a yi lokacin da za a samu 'yan takife da za su zo 'yan ƙunar baƙin wake, mutum ya kashe kansa ya kashe jama'a. Na ce masa a'a, mu a Afirka ba mu da wannan, don mu gaskiya ba mu. Sai ce gizo. Muka yi dariya a kai. Ko da ya fara magana, ko da ya fara irin wannan ya fara faruwa, sai ina tunanin wannan magana mutum.
Cewa ga maganar da kuka yi a
Ga maganar nan yanzu haka yana nan California yana karantarwa. Ya ce waɗannan abubuwan za su faru. To sai kuma na tuna akwai a nan arewa maso gabas akwai wasu da Shenton, kwanan na ya rasu, wani malami ne Bob Shenton da Bill Freund sun yi cewa wato shi bala'i da irin abubuwan nan da suke faruwa kaman fari, kaman annoba da sauransu, ba su ke kawo matsala ga jama'a ba. Rashin ingancin kamar mu ce leadership, mu ce kaman Shugabanci shi ke daɗa sawa su taɓarɓare, kaga mutane sun rasa yadda za su yi.
shugabanci.
So in ka duba abin, wato abin da ke faruwa, sai ka rasa ta ina za a kama, ta ina ne. Kaman ɗaki ne mai abin nan yana ta yoyo, ka rufe nan ka sa bokiti nan ka rufe nan, sai fita yake.
Ko ina yana
Ko ina ya kaga ruwa na bulbulowa daga sama yana addaban mutane. To duk dalilan da ka bada wajen gabatarwa dukkansu akwai.
So Prof, yanzu in muka dubi halin ko in kula da muka nuna ma Fulanin nan, musamman mun san in ka dubi Zamfara a tarihi misali, ko a nan ɓarayin Sokoto, irin cin zarafin da aka yi shekara shekaru ana yi ma Fulanin nan, ba a kula da ingancin iliminsu na nomadic education ba.
Ba a yi.
In ka tafi a karkararsu, su ba su ma san su je asibiti ba, babu wani abu na ingancin rayuwa. Kuma kullum rikici tsakanin manoma da makiyaya, zaka ga daga hakimi, dagaci zuwa uban ƙasa, ƙoƙarin ake sai an zalunci bafillace, an tace kuɗin shi, an sai da shanun shi, an kar wato ba mu yi la'akari. Kai a naka ra'ayi, me kake ganin cin zarafin Fulanin nan ya haifar ga matsalar da muke da shi a arewa yanzu?
Ba shakka, amma kuma in ka koma baya za ka ga wato duk waɗannan abubuwa tun dama akwai su, amma a ƙayyade suke, ba su yi faɗin haka ba. Da kuma shi Bahilatani makiyayi, mu ɗauka makiyayi ma ba Bahilatani ba, Yana da wasu hanyoyi da yake ɗan bi yana ɓacewa waɗannan Abubuwa Ba shakka, amma kuma abin da za ka duba, wato abubuwa ne da suka faru suka zo suka sake tabarbare abubuwan nan.
makiyayi. Matsaloli. Na'am.
Bari baka ga misali a nan Zamfara. Dajin nan na Zurmi,
Dajin Zurmi.
Dajin Zurmi.
Na'am.
Ai in ka duba shekara 20 da suka wuce, shekara 25, mun yi bincike ciki. Fulani na nan. Akwai abubuwa da gwamnati ta musu da yawa na kula da shanu da sauransu.
Irin gidan jaja ɗin.
Gidan jaja ba a bari a yi noma a ciki da dai sauransu. Akwai a shekara 3 da suka wuce na koma can na ga abin ya zama abin tausayi.
Wurin ya zama kango.
Na ga gidan jaja har gidan mai aka gina kusa da hanya da sauransu. Daga sarakuna da sauransu an saisai da fili, local government sun yi nasu, mutane da yawa an yi abubuwa da wajen ya lalace. Duk abubuwan nan na gwamnati sai dai kaga gina na tsaye.
Ginin ma duk ya kware.
To wani ginin ya kware, amma kuma wani yana nan wanda aka yi shi da inganci tun da yana tsaye. An bar yin komi. Duk wasu abubuwa da aka yi zamanin gwamnati na farko a ƙasar nan, kamar zamanin su Sardauna, abubuwa da ake wa Fulani, duk yanzu an bar yin su. Ka gane? Sannan kuma waɗannan abubuwan da suka zo suka haɗu, dole a yi noma. Wato filayen noman nan na daɗa tsukewa don jama'a na da yawa.
Population na ƙaruwa.
Kuma ba a canza hanyoyin noma ba, har gobe sunkuyawa ake wasu irin 'yan na'ura da za a kawo da zai rage wa mutane wahala, da zai kasance matasa su ji daɗin zuwa noma don su ga ba sai sun wahala ba.
Da haihuwa da
Duk gwamnati ba ta ɗauki wannan wani abu ba. Ya kasance siyasa ya zo banda dai a tara kowane ko duk waɗanda suka ɗauki gwamnati sun ɗauki dukiyan jama'a sai yadda suke so. Yanzu kuma jama'a kuma ta zauna ta saki jiki, ba a tambayansu, ba a ce musu ga abin da muka zaɓe ku ku yi, me kuka mana. Duk wannan jama'a ba su ɗauka ba. So shine nake so na nuna cewa abubuwan ne wato sai ka rasa na kamawa, amma babu shakka rashin ingancin shugabanci da rashin mai da hankali akan suwa za su shiga siyasa, me za su yi, yana gaba gaba wajen ummul aba'isan kawo waɗannan abubuwa.
So Prof, wasu in ka dibi jihar Sokoto da Zamfara da Katsina, kowannensu zaka ga tsarin da yake yi na magance wannan matsalar tsaron ya ci karo da na wani.
Ƙwarai.
Ya kake gani, wace illa kake ganin wannan bambancin tsare-tsare na yaƙi 'yan ta'addan nan zai iya haifarwa wajen kasa magance matsalar nan?
Eh, ai ba ma sai ka yi nisa ba, ya kasa magance abubuwa sai ka yi nisa ba zuwa gaba. Katsina na nata, Zamfara na nata, Kaduna, Sokoto, Niger, kowa yana nasa.
Sokoto na nata.
Ka gane? To amma ba mu da wai tsintsiya kanku daban amma maɗaurin ku ɗaya, babu shi. Kuma waɗannan, wato in ka duba a jihohi ne da suke manne da juna, ba wani abin da zai tsare mutum ne fita wannan jiha ya je wannan jiha. Don haka kowa ya ɗauki kai ya sa wuri daban. Katsina sun fara, abin ya zo bai yi ba. Gwamnatin Zamfara ta zo da nata. Duk ba fi wata 6 ba. Amma sai muka ji cewa ai gwamnatin ba ta ma so ta je ka ce wai babu nasara a abin da take yi. So an hana ma mutane magana. Amma abin da muka sani shine kowane rana ana addaba mutane. Kuma sai ga in an fara a Katsina sai su gudu su shigo Zamfara. In an matsa musu Zamfara su gudu su je Sokoto. In an matsa musu nan su bi hanya su je Niger. Akwai bincike da muka yi tuntuni ya nuna in ka ɗauka daga iyakanmu har zuwa Niger, kowane shekara a cikin shekara wata 12, kowane wata za ka san inda Fulani suke, da nan Zamfara har Kwara, ko ina akwai hanyoyinsu da suna nan sun daɗe ana bi. To yanzu duk babu su, kuma da gangan ne ake yi muke gani. Ina mutane ne ke samun makamai, ina suke samun abinci, ina suke samun mafaka? Ni a ganina ba fa yadda za a yi a ce a sarakunan gargajiya daga mai anguwanni har zuwa basarake ba a san inda kowane mahaluki yake ba, duk sun sani. Amma an bar su su yi wani abu a kai, sai ya kasance kamar yadda aka nuna a Zamfara, wasu kalilan daga cikinsu su ma sun shiga cikin wannan abin. To an ce eh sun shiga, har yanzu ba mu je an yi wa kowa komi ba, an zauna shiru.
Ya abubuwan nan ba za su ci gaba da faruwa ba da sauransu? Shine nake gaya ma, in kai tunanin abin sai ka kama kai, abin sai ya sha ma kai, ka san ka rasa yadda ta yaya za a fito wa wannan abin.
To Prof, an ga kasawar jami'an tsaronmu, musamman sojoji. Mu a Zamfara an sha samun zaka ga barayin nan tun ana kore su zaka ga suna iya tsaya su yi ba ta kashi da sojoji misali.
Ƙwarai.
A halba su halba. Mun ga abin da ya faru a Maradun recently, da rana tsaka suka shiga kuma sojojin suka zo suka kasa gudu. Wai me matsalar jami'an tsaron nan na Najeriya? Shin ba su da kayan aikin ne ko kuma ba su da ƙwarewa da za su iya kawo ƙarshen matsalar 'yan ta'addan nan?
Ni a gani na siyasa ce.
Okay.
A taƙaice siyasa ce yasa aka saki jiki. Ba za mu ce jami'un sojoji da jami'un tsaro na Najeriya ba su iya komi ba.
Bai yiwa.
Ka tuna ba yadda za a yi su ya kasance ɗan ta'adda yana zo in zo da soja. Ka tuna horon da makarantun horo da ake ba wa mutanen nan. Ka tuna kuɗi da kayan aiki. Duk yadda 'yan ta'addan nan suke, na tabbata ba za su kai sojojinmu kayan aiki ba. Ka gane? Amma wai a bari soja su yi aikin da sauransu. Mun taɓa magana da wani general yana cewa ai abin da ke faruwa abubuwan na da yawa ne. Ba wai za ka duba sojojin ba ne yanzu, za ka duba wa ke shiga soja.
That is it.
Ka duba wa ke shiga soja. Ya ce yanzu abin ya ɓaci, kowa ma yana so ya shiga soja, amma ba za ka samu shiga ba sai kana da wani basarake, kana da wani gwamna, kana da wani ɗan majalisa wadda zai kawo ma takarda a baka don ka shiga soja.
Ko ka cancanta ko baka cancanta.
Ko ka cancanta baka cancanta ba. Ya ce shi yasa in sun je sun yi training sun fito, da ka buga bom za ka ga soja ya ruga a guje. Dama ba abin da ya ɗauka ba. Ya ce yadda ake son soja ya kasance, soja shine ya kai kansa, abin da ake kira volunteer army. Ba yana son aikin ya kai shi kuma ya tantance shi zai iya a bashi training.
Ya je yana son aikin ne shi ya kai kanshi.
Ya ce amma sojan yanzu dan wane ne da wane, ba abin da ya kawo su kenan ba. Kaga su akwai wannan. Na biyu, in ka duba sojojinmu sun je ƙasashen duniya da yawa sun yi nasara, sun samo lamba girma, sun yi komi da komi.
Kuma sun yi nasara.
Misa wai har yanzu mu mun kasa namu? Za ka duba akwai siyasa cikin abin.
Kuma jihohi ƙalilan.
Kalilan akwai siyasa cikin abin. Sannan kuma na uku, za ka kasance su sojojin nan wato su ma kansu a rarrabe yake. Ana yi a Borno, ana yi a nan arewa maso yamma, ana yi a arewa maso tsakiya, a can arewa maso kudu suna fama da kudu maso gabas.
Ana maganar militant ga
Ana magana militant a can Niger Delta, a nan ana magana da yan abin da ana magana yan Biafra, yan Mossad da sauransu. So don haka za ka gani cewa sun sa ne ko ina kawai abin ya musu yawa. Kuma har yanzu muna da a tsarin tsaronmu, a cikin tsarin mulki, muna da wannan abin nan na tare abubuwa, komi yana dunkule.
Gaskiya.
Kwamandan soja bayi da ikon ya yi wani abu sai ya nemo izini daga Abuja. In ka nemi abu sai ya yi haka. To wannan kuma abu ne da ya kasance na constitution namu, shi tsarin mulki namu ya nuna cewa kaman kowane jiha, cewa gwamna shi ne yake shugaban kwamitin tsaro na jiha.
Na.
Akwai kwamishinan 'yan sanda, akwai director na SSS, akwai commander na civil defense, inda sojoji akwai su ciki.
Na SSS.
Amma da an tashi duk abin da aka yanki zartar a nan yaren sai sun koma a wannan taron, sai sun koma sun gaya wa manyansu kafin a. To ya zai yiwu haka? Ya kuma kasance su ƙananan hukumomi an bar su kwali ne kawai. Shi ma tsarin mulkin su ma tsarin mulkin namu yana da rauni a nan.
Ɗan haƙƙin nasu ma ba a ba su. Na.
Hakkinsu ma yana hannun gwamnatin jiha ne.
Subhanallah.
Ba yadda wani local government chairman zai wani abu.
So amma Prof, in ka dibi kuɗaɗen da gwamnatin Buhari take kirarin tana kashewa ga harkar tsaro da kuma result ɗin da ake samu, ya za ka auna su?
Babu. Na daidai ce mana ake ana kashe wannan kuɗin, amma ba mu san ta ina ake kashe su ba. Don babu komi yanzu abun nan na tsaro, tun ba ma tsaro ba, shi tsarin kuɗi na tsaro abu ne na asiri. Mun san cewa kuma so da yawa ana fito da kuɗi a yi abin nan na tsaro, amma ba shi ɗin ake yi ba. Kaga ana kaucewa.
A nan ƙasan mun san an fito an yi kamfen na siyasa da kuɗin tsaro.
Ƙwarai ku.
Ka gane? An fito an yi abubuwa duk mun sani. Daga baya yake fitowa. Yanzu ba mu da wani hujja mu ce an bar yin haka. Muna ce ba a bari ba har yanzu shine kamar yadda na faɗa ma da baya.
Na'am.
Lalle akwai masu riba.
Masu cin riba wannan abu.
Akwai masu cin ribar rashin zaman lafiya da ake yin nan.
Na'am.
Akwai su cikin sojoji ba shakka, akwai su cikin 'yan sanda, akwai su cikin gwamnati, 'yan siyasa da sauransu. Ba za ko da ma tsiraru ne, amma ai an ce wake ɗaya shi ka ɓata iri da sauransu.
Yana ɓata iri.
Ko da da wannan ne ba zai bi duk kuma abin da mutane ke yi suna samun riba, za su yi duk abin da za su iya yi su ya kasance sun ci gaba da irin wannan abin nan ɗin.
To yanzu zan so mu shiga gwamnatin Matawallen nan ta Zamfara. Lokacin da ta zo ta kafa kwamiti ƙarƙashin tsohon Sufeta Janar na 'yan sanda, wanda kuma ina ji sun miƙa rahoto na kwamitinsu, kuma duniya sun yaba ga irin abubuwan da aka je sun zaƙulo na matsalar tsaron nan.
Ga rahoto ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Amma kusan wata 9 yanzu shiru kake ji. Wai me kake ganin rashin aiwatar da wannan rahoton zai iya haifar ma tsaro a arewa maso yamma?
Ah, to ai kamar da na ce ya riga ya haifar mana. Lalle shi wannan rahoto an yi kuma duk duniya ta yabawa gwamnatin Zamfara da ta yi wannan yunkuri. An yaba wa wannan kwamiti na MD Abubakar da abubuwan da suka zaƙulo da ke faruwa.
MD Abubakar.
Ai sun nuna kaman na jin sun ce kuɗin diya kawai da mutane suka ba da na abin da nasu waje cikin shekara 8 wajen biliyan 30.
Cikin shekara 8, yes. Ƙwarai kuwa.
Ka tuna cewa a jiha yawwa nan nake zuwa, kaman a jihar Zamfara ka ce an kwaso biliyan 30, wadda dama an ce jihohin nan mu ke da fatara, katun kaman ka samu tawel ne ka matse shi ka samu ruwan sha a jiki.
Kuma duk ga talakawa aka karɓe su, manoma.
Amma har yanzu mun yi ta murna cewa yawwa yanzu an fara ɗauko abin nan daga tushe, shiru kake ji kamar an shuka dusa. Abin takaici ne. Menene ke faruwa? Sai abin ya ci gaba ya daɗa ɓaci. Yau na tabbata in ka kira shi MD Abubakar ka ce a sake wannan bincike, a in ma ya zo zai ce maka abin nan ya ninka abin da muka sani da.
Ba zai koma ba.
Abin ba a yi komi ba kenan.
Wallahi.
An sai da hali ba a biya buƙata ba. Gwamnati ta fito za ta yi abin nan cewa aka yi lalle za a yi sulhu da waɗannan, an yi sulhu, mun je an yi bikin sharo da sauransu. Mutanen karkara ba su san wannan ba. Yanzu ya kasance tsakanin Funtuwa zuwa Gusau, Gusau zuwa Talata Mafara, Talata Mafara zuwa Sokoto, kai har Dange.
Wallahi. Ko shekaran jiya ma, ƙwarai kuwa.
Ba lokacin da za ka bi wannan hanya hankalinka kwance. Koyaushe. Tun ba ma can da yamma ba da sauransu, ko kuma da sassafe za a ce ma kar ka bar Sokoto ko Gusau kahin ƙarfe 9. Ka tabbata ka isa kahin magariba. Har yaushe za a yi wannan? Ba yadda zai yiwu mutane mu ba su tafiya da sauransu. Don haka da aka yi wannan aka yi ta murna.
Na'am.
Ai har sarkin musulmi ya fito a taro da aka yi a nan bisa tsaro.
Na'am.
Ya ce, i an yarda duk wani basarake da aka samu da hannu a cikin abin nan ba kawai a cire shi ba, don Allah a kai shi ga kuliya. A masa abin da ya faru a ciki a fili sarkin musulmi ya faɗi wannan.
Amma shiru kake ji.
Amma shiru kake ji. An yi yabo, an yi yabo, an ce su sun yarda lalle cewa lalle akwai wasu, kuma ya ce lalle duk inda kai zaka zama bara gurbi. Amma ba wai a cire basarake a ƙwace mai rawani kawai ba. A kai shi kotu, kotu ta tabbatar ta masa abin da ya kamata. Har yanzu mun ga ɗaya biyu kawai aka yi shi kenan an yi shiru. Duk waɗannan mutane da soja da 'yan sanda da sarakuna da aka gano suna da hannu a cikin rahoton nan har yanzu ba mu sake jin komi a kai ba. Ba yadda za a yi ka ce ba hannun gwamnati a cikin irin waɗannan. Kuma mutane da yawa da aka kama aka sake suna zuwa su faɗa mana cewa a daji mutanen nan suna faɗa muku suna da hannun gwamnati, gwamnati ta san da su, mobile sun san, mobile police waye an san da su, kowa ya san suna nan suna magana, suna ikirarin cewa suna tare da kowa.
Suna iƙirari suna faɗi.
A so da yawa za a yi magana a gari ko kuma ana maganan za a musu wani abu sai su su fara ji. So abin ya zawo ba su kaɗai ba ne. In ka koma da mun ɗauka Fulani ne kawai ke wannan na daji, yanzu ya wuce haka.
Ya wuce Fulani gaskiya.
Yanzu ya wuce haka.
So yanzu Prof, zan so mu dubi issue ɗin nan a yadda matsalar nan take da dangantaka da mu da jamhuriyar Nijar.
Ba da daɗewa ba, ina ji kusan sau biyu da gwamnan Sokoto da na Katsina da na Zamfara sun je sun yi sanin a yarjejeniya da gwamnatin Maradi.
Haka.
Amma har yanzu shi ma daga ranar da aka baro Maradi, yanzu na tambayi kwamishinan tsaro, ce to har yanzu dai ba su san me ake ciki ba. So ya za a yi, tun da dai mun tabbata jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin kafa wadda 'yan ta'addan nan ke amfani da ita wurin shigowa da makamai da abun nan. Shin ya dace a ce gwamnonin nan su yi shiru su zura ido bayan yarjejeniyar da suka kulla da gwamnatin nan?
Na ɗaya dai ka san cewa tun azal, tun ba a zo wannan lokaci ba, shirin tsaro na jamhuriyar Nijar da namu daban yake.
Na'am. Daban yake.
Bin doka da oda tsakaninmu da Nijar daban yake. Sun fi mu hakikan cewa na duk wani mahaluki ya bi doka da oda. Na ɗaya kenan. Na biyu, game da yarjejeniyar da aka kafa, mun koma baya na gaya ma akwai abubuwa da yawa da su gwamnonin nan ko sun yi ba su da wani, bayi da wani tasiri. Don hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa a tsarin mulkinmu, kowane ta kowane irin fanni, ta tsaro, ta kasuwanci da dai sauransu, hakki ne na gwamnatin tarayya.
Na'am. To.
Ka gane?
Na'am.
Don haka gwamnatocin nan, gwamnonin nan ko da sun je sun yi wani abu, in ba da izini da sa hannun gwamnatin tarayya ba, ba zai yiwu ba.
Sa hannun gwamnatin.
Akwai abubuwa da yawa da ba za su yi ba. In kai wannan yarjejeniya, kana neman sojoji, kana neman jami'an tsaro da sauransu da za su taimaka maka wajen tabbatar da wani yarjejeniya da aka yi.
Na'am. Ko tsare iyakokin ƙasa.
Ƙwarai da gaske, na iyakokin ƙasa da shige da fita ƙasa.
Duk ba naka ba ne as gwamna.
Duk ba naka ba ne, na gwamnatin da kuma tana da nata jami'ai da suke aiwatar da wannan abubuwa. To amma in ba gwamnatin, don haka in ba gwamnatin tarayyar ne ke gaba ba, sai dai su yi fata ne ga zamantakewan yau da kullum.
Na'am.
Yarjejeniya na abokan, na abota.
Abokantaka.
Amma ba wai na tabbatar da an yi abu ba. Tun da aka yi wannan ba mu ji gwamnatin tarayya ta ce komai ba. Irin waɗannan yarjejeniyoyin ko ka yi sai ka kai wa gwamnatin tarayya, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga abin da muka yi, ga abin da muka yadda za a yi, sannan gwamnatin tarayya ta ce to sai ta ɗauka. Babu wannan, ba mu taɓa, ni har yanzu ban taɓa jin ministan ƙasashen waje na Najeriya ya yi magana a kai ba.
Babu.
Ban taɓa jin ministan tsaro na gida, internal affairs, ya yi magana a kan wannan ba.
Ya yi magana. Ko security advisor.
Ban taɓa jin National Security Advisor ya yi maganan wannan abin ba. Ban taɓa jin cewa wannan taro da suka je, sun je da Commissioner of Police, kwamishinan 'yan sanda na jihohin nan, sun je da su su yawa, sannan sun ga Inspector General shi kuma ya yi magana.
Wanda ke wakiltar Inspector General.
Don haka za ka ga nan tun a nan akwai matsala. Matsalar nan kuma na wajen aiwatarwa ne. Ba su ma da sojojin, ba su da 'yan sanda, ba su da jami'an tsaro da za su ƙetare ƙasa. Duk ta hannun gwamnatin tarayya ne.
So ta ina za su yi?
To ƙetare ƙasa ko ga ɗan sandan ko ga soja abin nan sai an samu izinin ita gwamnatin tarayya. To ba mu da wannan tsari. Don haka zai ga cewa an yi ne dai, to an yi ne dai.
To wai Prof, kai ka gamsu da tsarin nan da gwamnati, tsarin sulhun nan da gwamnonin nan suke yi?
A'a.
Sulhun nan da yawa wasu zaka sun ce sulhun siyasa ne. Wai ya ya kamata a yi sulhu tun da su ikirarin da irin gwamnan Zamfara yake yi, babu yaƙin da aka taɓa ƙarewa wuta da wuta, dole da sulhu ake ƙare. To mun yarda, amma wani irin sulhu ya kamata a ce an yi?
To, na ɗaya dai ina so na gaya, ina so mu yi la'akari da wani abu. Ba yadda za a yi a ce gwamnati fa da doka da tsaro yana hannunta, ƙarfin gwamnati, sun yi sulhu da ɗan ta'adda.
Ƙarfin gwamnati ake nufi.
Kai ne kana da gidanka, ka yi duk tsaron da kake so, wai kai za ka yi sulhu da ɓarawo
Don kai ya shiga gidanka.
don kar ya shiga gidanka. Ka gane? Abin da nake nufi nan shine ba yadda za a yi sulhu nan ya yi tasiri in gwamnati za ta zauna da ita da 'yan ta'adda su zama suna kalkal, ba zai yiwu ba. Dole gwamnati ta shiga irin waɗannan tsari, ni ba zan kira shi ma sulhu ba, ta shiga irin waɗannan tsari daga matsayin ƙarhi. Ka gane?
Na'am.
Cewa ko ka yi yadda na so ko kuma ga abin da zai same ka. Kuma kana da shi ɗin, mutum ya san kana ai Bahaushe ya ce ana dukan gawa don mai rai ya ji tsoro ko?
Ƙwarai kuwa.
Ba yadda za a yi gwamnati ta zauna teburi guda ana kal da kal da 'yan ta'adda a ci abu yayi. Na ɗaya dai ka ɗauki ka ce su dawo da makamai, ka ba su kuɗi. Sun koma da sun so wasu makaman, sun ce ma ga munan da wasu.
Da kuɗin da ka ba su.
Ka sake ba su, su sake zuwa, ba zai yiwu ba. Katsina ta yi, bai yiwu ba. Sokoto a can El-Rufai ya ce ya bi su, ya ɗan ba su kuɗi, sun ce za su bari, ba su bari ba. Zamfara ta zo ta yi, ba a yi wata 6 ba abin ya yi.
Wallahi abun ya lalace.
To ba zai, wato abin da nake so tun azal ba zai kasance cewa gwamnati ta ɗauki ɗan ta'adda ta zauna teburi da shi an yi sulhu ba.
Ana tawan shi.
Ya kasance dai lalle ya san cewa in bai bi yadda kake so ba,
To za ka tanƙwasa shi.
to za ka tankwasa shi. Ko kuma ai mawaƙi ya ce talaka bai san talaka ne ba, sai ana yi ana ba shi kashi.
Haka ne.
Ka gane ko?
Na'am.
Dole lokaci lokaci gwamnati ba za ta kasance ta zauna da mutanen nan ta ce musu don Allah ku ya ba abin nan ba don Allah suke yi ba.
Gaskiya.
Ka gane? Ba su tunani abin nan, so da yawa za a je ka ji sun dawo sun ce mu ba mu taɓa gani sun yi sallah da sauran.
So yanzu me ya kamata a yi? Tunda su suna ganin cewa faɗan na bindiga da bindiga dai ba zai iya kai ƙarshen matsalar nan ba. To me ya kamata a yi? Akwai masu wannan ra'ayi cewa tun daga yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da yaƙin Iran, Iraq da duka dai suna ta ko yanzu muna hira da kwamishina cewa ba ka ƙara faɗa makami da makami.
Akwai masu wannan
So amma me ya kamata a yi in dole ma sai an yi sulhu?
Eh, gaskiya. Ok, bari mu koma, akwai gyara a irin waɗannan maganganun da ake yi.
Okay.
Ka gane?
Na'am.
Duk wannan labarun da suka kawo na yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, yaƙin wane ne, yaƙin wane ne, ba a yi sulhu ana tsakiyar yaƙi ba.
Sai bayan an ƙare.
Sai bayan ya nuna lallai ga yadda zai faru da ku in ba ku zo kun zauna ba. Yaƙi tsakanin America da Japan lokacin yaƙin duniya na biyu. Ai Japan ta tashi durƙusar da America. America ta ga ba zai yiwu ba, ta jefa nuclear bomb sau biyu. Japan ta ga abin da zai same ta. Ta ce a to shikenan a zauna a yi sulhu.
Ai sulhu.
Nan lokacin aka zauna aka yi sulhu. Yaƙin duniya na biyu a nan Europe, a abin nan kenan, Turai. Ai Germany ba su ba da kai ba a zauna sai da aka ba su ba da kai bori hau ba sai da suka ga cewa za a nakasa su.
Bori ya hau.
Duk waɗannan da kake faɗa, ka gane, ko su mu koma Afirka ta Kudu.
Wannan na Ojukwu kuma na baya bayan nan.
Na Ojukwu kuma, ai duk yaƙin Najeriya, duk yaƙin abin nan na Najeriya, yaƙin Biafra, duk bai fi wata ɗaya ba.
Biafra.
Da yawa muna cewa wata 30 ne, bai fi wata guda ba. Abin da ya sa na ce haka, ko da aka fara cikin wata guda an kama Enugu, an durƙusar da su.
Ƙwarai kuwa.
Don haka sai kasance Ojukwu bayi da inda zama, yau yana nan, gobe yana Olu, gobe yana can. Wato an bi ne ana abin da Bature ke kira mop up operation, ana shara.
Na'am.
Amma yaƙin nan ya ƙare duk duk bai fi wata 2 ba. Duk yadda Biafra ta yi ta san za ta faɗi. Sannan aka zauna aka yi. So duk waɗannan ba zai kasance a cikin ana yaƙi wannan ya harba to shikenan mu zauna mu yi sulhu ba, haka ake yi ba. Haka a Iraki aka yi, haka a Kuwait, haka a Syria. Duk sai ka durƙusar da mutum sannan ka ce to zo mu yi sulhu.
Zo mu yi sulhu.
Ka gane?
Na'am.
Don haka in mun kawo, in ma sun kawo wannan misali ga wannan ba daidai ba ne.
Okay.
Mutanen nan sun ci gaba da abin da suke. Ba a nuna musu cewa lallai harkan za a murƙusar da su ba, kuma bai zai musu daɗi ba. A wannan ne za su zo su zauna. To ni a gani na ba yi haka ba. Me zai faru? Ya kamata gwamnatin tarayya ta sake tsarinta gaba ɗaya. Kuma ina magana ne ba wai kamar yadda mutane ku 'yan jaridu kuke faɗa da kuna abin da mutane ke cewa a canza jami'an tsaro ba.
Shugabannin rundunar tsaro.
Shugabanni a canjin nasu ai aka kawo haka, an zo an ɗauki wasu an ce ba su yi bayan aka kawo waɗannan gashi. Don haka tsari ne namu yake da akwai tuntuɓe cikin wannan tsari. In ba mun canza tsarin ba, don duk kai ta canza mutane. Ha, in ka ce a canza jami'an tsaro kawai zai kawo wannan. Don haka sai ka ci gaba ka ce a canza su 'yan siyasa, a canza su Shugaban ƙasa, a canza gwamnoni, a canza 'yan sanitoci, a canza 'yan majalisun jiha da suka bar gwamna yana abin da ya ga dama ba su ja masa birki, a canza local government chairman da ya bari gwamnati ta abin nan ya ƙi magana ya yi shiru.
Gwamnoni, sanatoci da ciyaman da suka bari aka kwashe kuɗinsu.
Canje-canjen ba zai yiwu ba. Tsarin da za mu duba ne, tsarinmu yana ba mu wani tsari ne da zai iya ba mu maslaha wajen jawo abubuwan nan, wajen samun mafita ga waɗannan abubuwan nan.
Na'am.
Babu don ka canza yau ka ɗauki wani ka kawo shi ma ka bashi wata 3 za a koma inda aka yi gidan jiya da ya faru.
Za a koma gidan jiya.
Wannan tsarin da muke yi na abin ai mutane da suke nema a fito da a sake tsarin ƙasar nan da sauransu, gaskiya ne a canza tsari na restructuring ai haka.
Na restructuring da suke ta magana.
Amma abin da ake nufi me restructuring ɗin? In don wane kuma kun samu naku jiya, ni ma na zama gwamna, in dai shi ake bi, wannan aikin banza ne.
So Prof, ina so mu dubi, akwai masu ra'ayin cewa social and economic policies ɗin a turance nan mafi akasarin jihohin nan da ke da fama da wannan matsala, in ka ɗauki Sokoto, ka ɗauki Zamfara, duk alƙaluman da za ka duba, indicators ɗin na poverty ne, na rashin aikin yi ne, na me, za ka ga mu ne kan gaba wajen ɓangaren, mu ne a ƙasa wajen ɓangaren lalacewa.
A gaba. Ƙwarai, ko kuma mu ne a ƙasa. Ƙwarai, ƙwarai.
So sannan ga matsalar tsaron nan, gwamnonin nan har gobe abin da ake cewa an bar bindi ana ta kai. Baka damu da wa'annan da ake kashewa ba, da wa'annan da ake raba da muhallansu ba, ka koma kana tawan 'yan ta'addan nan su kake jawa jiki. Wai me ya kamata a sake ga wa'yan ga tsare-tsare na social and economic policies ɗin nan na gwamnatocin arewa maso yamma misali?
Na ɗaya dai ba zai yiwu don gwamnatocin arewa maso yamma kaɗai ba.
Na.
Dole ya zama abu ne da ya shafi duk ƙasa. Kamar yadda muka nuna a baya, tsarin mulkinmu na ƙasar nan, waton tsarin mulki ne da yana da, zan ce akasari, wato abin da Bature ke kira fundamental, abu ne na ginshiƙin mulki a ƙasar nan ya taɓarɓare.
Na ƙasu.
Mutane da yawa da ya kamata bai kamata su shiga sha'anin gwamnati ba su ke shiga. Ka gane? Duk wani tsari na gwamnati da muka sani na bin doka, ga yadda ya kamata za a yi abu, ga yadda ya kamata a yi abu, ga hanyar da za a bi a fito da kuɗi, ga abin da za a yi da kuɗi, duk babu su yanzu. Ko da yake akwai su, amma ba wanda ya kula su, kuma ba mai iya magana. Duk kowa ya yi shiru. Don haka in ba an koma an sake tunani ga shin menene mulki, me ya kamata a shugaba ya yi wa jama'a. Ai in ka duba duk akwai su a tsarin mulki. In ka duba shi sashe na biyu, chapter 2 na mulkin kundin mulkin ƙasar nan, kundin tsarin mulki ya nuna ga abin da shugaba zai yi, ga abin da ya kamata a yi, a kula da lafiyar jama'a, a kula da iliminsu, a kula da samun hakkinsu na shari'a da sauransu.
Na. Kundin tsarin mulki.
Duk an kawo wannan. Amma a ƙarshe sai aka ce ba abu ne da za ka iya zuwa kotu ka ce gwamna sai ya yi ba. Ka gane? Don haka ba ka iya kai ƙaransa in bai kai ba.
Na.
Ni ina yana da ba ma immunity ba.
Saboda yana da immunity da
Ai an ce ba za ka ma iya kai ƙaransa ba. Immunity yana nan daban, shi kusa ne na biyu ai.
subhanallah.
Na ɗaya dai an ce ba za ka ma iya, ni ne da gidana. An ce ga abin da ya kamata na yi, ga abin da ya kamata na yi, tsarin cin abin muhalli da sauransu. Amma ka ce in na gasa matana ba ta iya kai ni ga alkali ta ce abin da na yi alkawari na kasa.
Akwai matsala.
Akwai matsala. Kaga kama a shari'ance a nan arewa, a cikin musulunci, in za ka aure mace, cinta da shanta da suturanta da tarbiyyanta komi na hannunka.
Komi nata.
In har baka yi su ba, tana iya zuwa ga alkali ta ce wa alkali, eh, ba shi ciyar da ni, ba shi kula da mulki na. Alkali yana iya kashe wannan auren.
Ƙwarai kuwa.
To amma an ce eh to ga abin da za ka yi, amma ko baka yi mata ba ta da hujjan ta je gaban alkali. Ka gane?
Na fahimta. Yes.
Abin da muke ciki kenan. Don haka sai an koma. In an ce kan anguwa suna iya tambayan gwamna don me makarantuninsu ya rushe ba a yi komi ba, don me ba a biya malaman makaranta ba, don me ba a yi ba, kuma alkali ce lalle gwamna ba ka yi haka ba.
Kuma dole ka yi. In ba haka ba, akwai ga abin da za in ba wannan muka koma ba, ba za mu iya samun maslahar mulki ba a ƙasar nan.
Za mu dawo kawai ana bautar shugabanni ne.
Don mu zauna muna jira, muna addu'a ne kawai Allah ya sa shugabanninmu su ji tsoron Allah su yi wannan, bai zai yiwu ba.
Gaskiya.
Bai zai yiwu ba. Sai an koma an nuna. Ban sani ba ko ka san mawaƙin da ya yi waƙa yake ce da na yi wa yari laifi goma na yi wa Allah, don Allah na maka lamuni.
Amma
Sai kiyama, sai ranan gaba.
ya rabe lamuni.
Yari bai bari nan take zai maka. To irin wannan ne, don mun tsaya mun ce malamai, shugabanninmu, malamai su ce musu ku ji tsoron Allah, da kyau da daɗi, amma ba za su ji ɗin ba, don shi hukuncin Allah nan da ake lahira suna ga kamar su bai zai taɓa su ba ne ai so da yawa. So sai mun koma mun sake duba tsarin mulkin ƙasar nan, kamar yadda na ce shi restructuring ɗin nan, ni a ra'ayina daga nan ya kamata a fara.
Na'am.
Ai rashin uwa ake neman uwar ɗaki.
Rai.
Ka gane ko?
Na'am.
Rashin wannan aiki shine ke kawo mutane cewa mu yi restructuring, a sake tsarin ƙasa da sauransu.
Na'am.
Ni a ganina nan za mu koma, daga nan za mu koma cewa in kai gwamna ne, in kai ɗan majalisan dattijai da dai sauransu, ko ta abin nan, ko kai kansila ne, ko kai chairman ne na local government, ga abubuwa da ya kamata ka yi wa jama'a, kuma ya kasance za su iya kai ka ƙara su fito ce a'a wane ba haka aka yi yarjejeniya da kai ba.
Ko ta wakilai, local government.
In ba mun samu wannan ba, wadda ake kira accountability.
Na'am.
Mutum ya san cewa yana shugabanci ne bisa ga alkawari da ya yi wa mutane zai yi. A wannan a nan ai mun taɓa yin wani gwamna da ya ce shi har yana mamaki mutane ba su gode masa da abin da ya musu. Don me za su gode masa? Dama sun zaɓe shi ne ya yi musu wani abu in ba wannan ba.
Dukiyarsu kuma. Kuma ai dukiyarsu ce.
Dukiya kuma tasu ce, har gobe za ka zo ka ce ka ɗauki dukiya na ka zauna, ko ban zo na gode maka cewa ka min wani abu ɗan ƙalilan ciki ba. So, kaga in mu shugabanninmu suna da irin wannan tunanin, ba inda za mu je. Ba inda za mu je. Sai an koma an sake duba irin waɗannan abubuwa. In za mu yi shugabanci na zamani ne, mu yi shugabanci na zamani. Bari in baka misali. Donald Trump ai kwanaki ya ce in ba an yi zaɓe da ya gamsu ba ya iya fita gidan nan, dole zai ci gaba da mulki.
Ya yi wannan ikirarin.
Amma yawa to amma gashi nan ana gani da yaƙi da yaso zai bar wannan gidan. Duk da ƙorafi da yake yi an cuce shi, an kowa ya san na ƙarya ne, amma duk har alƙalai da ya naɗa sun ce masa ka ce lalle an yi maguɗi zaɓe, amma fa furta cewa an yi maguɗi ba hujja ba ne, kawo hujja.
Kawo hujja.
Babu shi. Kuma da yaƙi da yasu bamu da shi a ƙasar nan, bamu da shi. Da kaƙi da kaso da dai sauransu abubuwa da ke faruwa da wato ya saba tsari da muke da shi da muka ce za mu bi. In ba an koma baya an duba irin waɗannan ba, komai muka yi ni ba ina jin ba idan.
So Prof, daga ƙarshe wace shawara za ka ba gwamnonin nan wadda kake gani za a iya magance matsalar satan mutanen nan da ake yi?
Yawwa, na ɗaya dai lalle dole su sa gwamnatin tarayya a gaba.
Okay.
Dole ne, dole ne. Kamar yadda 'yan kudancin Najeriya suka nuna an kashe mutum ɗaya, biyu, uku a EndSARS, suka nuna suka fito da bari gwamnoninsu har 'yan majalisunsu da suke da ministocinsu da shi sifika na majalisan wakilai da ya fito ya ce dole ya bu gwamnoninmu sun yi shiru, ministocinmu sun yi shiru, 'yan majalisunmu ba wanda ya matsa wa gwamnatin tarayya.
Na a EndSARS nan suka da ministocinsu ma
Mu fa mu ma muna da iyaye fa, mu ma uwaye suka haife mu. An kashe mutane uku, huɗu, mu yau wannan gari an kashe 40, jiya an kashe 45 Borno, mun ji cewa abin ma watakila ya kusa 60. Banda gwamna ya je jana'iza, shugaban ƙasa ya fito da wani kasida da
ya yi condemning. Mai magana da yawun shi Garba Shehu ko
mai magana da yawun shi ya ce ya yi wannan abin ba daidai ba ne, shikenan. Mu mun zauna a arewa ba mai abin nan, duk abin da ya faru da mu shikenan. Malaman addini mu su ce ai bin shugaba yin Allah ne da sauransu, amma sai su manta cewa Allah ya ce wa shugaba mutane kaman shanu ne da kuma bisa shi, sai ka Ba su shugabanci, kuma shugabanci na amana aka baka, ba su tunawa.
bin Allah ne.
Yanzu malaman da da suke duk zage-zage, yanzu kowa ya yi shiru. Muna ji kuma muna gani, kuma ba mai magana. In kai magana a ce a tsageranci ne, a ce menene, ba inda yake kai mu, ba inda yake kai mu. Dole sai mun sa shugabanninmu a gaba, malamanmu na addini wadda za su yi kuka yau amma gobe ka ji sun yi tsit kamar mala ya ci shirwa da sauransu. Dole sai mun fito da irin waɗannan. In ba haka ba, ba inda za mu ci gaba ne kawai da taɓarɓarewa.
Masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattauna da Prof. Tsawon awa ɗaya muna tattauna akan matsalar sha'anin harkar tsaro a arewa ma zan ce, ba ma magana arewa maso yamma ba, saboda hirar mu ta haɗa gaba ɗaya. Prof, muna godiya da ka samu dama ka ba mu dama muka yi wannan tattaunawa domin amfanin al'umma da za su kalli wannan shirin.
To Allah ya sa mu samu Amfanin wannan abin.
amfani a ciki. Alhamdulillah. So a madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin wannan shirin ya zo, a ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.